أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Wannan aya malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta dangane da fassararta. Akwai maganganu da dama, amma maganganu guda biyu su ne mafiya shahara. Dukkan maganar da ba wannan ba ta iya zama reshe na ɗaya daga cikin waɗannan maganganu guda biyu. Maganar farko, waɗanda suka ce wannan aya tana magana ne akan as-saraya. As-saraya jam'i ne na kalmar sariya. Sariya duk ita ce runduna ta yaƙi wadda annabi baya cikinta, wadda tura waɗansu yayi su je su dawo. To irin wannan rundunar ita ce ake kira saraya in suna da yawa, in ɗaya ce sariya. Suka ce ayar da ta gabata a baya, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi, wadda muka karanta a jiya, tana magana akan runduna wadda annabi yake shugabantarta. Aka ce bai dace ba ga mazauna Madina, bai dace ba ga waɗanda suke ƙauyukan da ke kusa da Madina, a ce ga annabi ya fita cikin yaƙi, shine amir, shine kwamandan yaƙi, su kuma sun zauna a gida. To wannan kenan, idan annabi ya fita dan a tafi yaƙi, to wajibi ne kowa da kowa ya bi shi a tafi, in ba waɗanda suke ahlul azari ba, waɗanda annabi ya ba su hanzarin sa iya zama, irin wanda muka yi bayanin su a darasin jiya ko darasin shekaran jiya ko darasin da yake kafin shekaran jiya. To irin waɗannan su sa iya zama. Amma sariya karama wadda za ta tafi, to wannan ba za a ce kowa ya tafi ba. Shi yasa suka ce ayar da ta ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, abin da take nufi bai dace ba ga mummunai su ce za su fita su bi dukkan wata karamar runduna da annabi baya ciki kafatan gaba ɗayansu. Ya kamata in wasu sun shiga rundunar, waɗansu su zauna a gida tare da annabi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Ina ma a ce nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, wani kaso a cikin kowane adadi na mutane su suka fita cikin wannan karama ta runduna, sauran kuma su zauna tare da annabi a gida, liyatafaqahu fid din, dan su koyi addini a wurin annabi. Dan duk abin da zai fito daga bakinsa ilimi ne, abin da duk ya ce, abin da duk ya aikata sunna ce, ko qauliya ko fi'iliya, abin da duk aka yi a gabansa sunna ce taqaririya. Ashe ilimi ne zama tare da shi. Idan suka tafi gaba ɗaya cikin ƙananan rundunonin yaƙi da ake turawa dan neman shahada, dan neman falala, to ƙarshe sai annabi ya zauna a gida, babu waɗansu da za su kewaye shi su rinka har da ce me yake cewa, me yake aikatawa, wanda wannan abin da ya ce ko ya aikata shine addini, shine fassara mai rai mai kafafu da take tafiya da kafarta na ayoyin Alkur'ani, wato da Allah madaukakin sarki ya saukar a kansa. Ashe ayar ta ce wa ma kana almu'minuna, bai dace ba ga mummunai, liyanfiru, su fita gaba ɗaya cikin ƙananan rundunoni as-saraya dan neman shahada, bai dace sai haka ba kafatan a ce gaba ɗayan su. Falaula nafara min kulli firqatin minhum, ina ma a ce a cikin kowane taro na mutane, a ce kowace unguwa a samu wakili mutum 10 su shiga cikin wannan karamar runduna, kowane ƙauye mutum huɗu, mutum biyar a haɗa wannan runduna da su. Shine ina ma a ce a samu wata ta'ifa nafara su fita su zabura su tafi wajen yaƙi, sauran su zauna a gida. Su wannan wanda suka zauna tare da annabi li yatafaqahu fi din, dan su koyi addini, su fahimci addini, wa liyunziru qaumahum, kuma domin su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilaihim, idan sun dawo daga wannan yaki na karamar runduna, sai su gargaɗe su, da ba nan annabi ya ce kaza, da ba nan annabi ya aikata kaza, da ba nan an aikata kaza a gaban annabi bai hana ba. Su tabbatar musu sunnonin da aka yi ba sa nan, hukunce hukunce na addini. Liyunziru qaumahum, domin su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilaihim, idan sun dawo gida wurin su, la'allahum yahzarun, ko sa daina abin da suke yi na kurakurai ko na ayyukan sabo ko na abin da bai dace ba. Wannan ita ce fassara ta farko. Malaman da suka ce wannan ita ce fassara da tafi dacewa Suka ce don wannan ne zai alakanta abin da ya gabata na ayoyin da ita wannan aya. Waccan aya tana magana kan babbar runduna, ma kana li ahli Madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah. Wannan kuma tana magana akan hukuncin mai ƙananan rundunoni. Babbar runduna da annabi ke ciki dole sai kowa ya fita, amma karamar runduna da annabi baya ciki ya kamata kowace unguwa ta ba da wakilci, kowane ƙauye su ba da wakilci, amma ba su duka za su fita ba. A'a, a samu wanda za su zauna tare da annabi a gida dan duk abin da zai faɗa addini ne su riƙe, in wancan sun dawo su kuma sai su faɗa musu. Ina jin wannan ma'anar ta fito. Ma'ana ta biyu, malaman da suka ce ayar ba ta magana akan jihadi, tana magana ne akan neman ilimi. Tana magana akan neman ilimi. To amma kuma sai ta nuna neman ilimi iri biyu ne. Akwai neman ilimi da zaka san fardu ain, fardu ain, ka san menene wajibi a kanka, ka kudurce a zuciya aqida, wajibi a kanka na sallah, wajibi a kanka na zakka, na azumi, na aikin haji. Sanin wannan fardu ainin ne akan kowa da kowa. Abin da ya ɗoru akan haka wannan fardun Allah kifaya ne, wato faɗaɗa ilimi, wato wannan fardun alal kifaya ne. Dole a cikin mu a samu waɗanda suka faɗaɗa ilimi, amma sanin wani mataki na ilimi da za a kori jahilci wannan fardu ainin ne akan kowa da kowa. Ashe ba lalle ne kowa ya zama wani gawurtaccen malami, muhaddisi, masanin hadisi, mufassiri, malamin tafsiri, a'a faqihi, wane ne wane ne, ba kowa ne zai samu wannan ba. In aka ce ya zama wajibi akan kowa ya zama haka, ma'ana a ɗin nan masallacin kowa sai ya zama haka kenan. Ba kuma kowa ne ke da wannan istita'a din ba, ba kowa ke da ikon ba, ba kowa ke da kwakwalwar da za ta iya ɗaukan wannan ba, ko zuciyar da za ta zama taska wadda zai haɗiɗiye sauran dangin ilimi da za su mayar da shi malami ba, ba kowa ke da wannan ba. Ina fata an fahimta. Amma dole ne a cikin mu a samu wanda za su yi wannan. A gari irin Maiduguri a samu wani adadi masana Alkur'ani, yawan su ya kai su gamsar da sauran, sauran na iya koya a wajen su. Masana hadisi da za su gamsar da sauran, sauran su koya a wajen su. Masana tafsiri, masana fikihu, masana lugha wanda sun isa su gamsar da sauran, sauran su koya a wajen su. Haka a Kano, haka a Kaduna, haka a Sokoto, haka a Daura, haka a Katsina, haka a ko'ina. A samu wani adadin da sa iya wadatar da sauran, shine ma'anan alfardu alal kifaya. Dan dole a samu gamsarwa, wadatarwa. Idan an samu adadi wanda bai kai ya wadatar da garin ba, to ragowar sun yi sako. Har sai lokacin da aka sake cicciɓo waɗansu aka haɗa da wancan adadin ya kai zai iya gamsar da garin gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To kenan wannan aya tana magana akan ilimi a matakinsa na fardun alal kifaya, ba a matakinsa na fardu ainin ba. Ubangiji ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai dace ba ga mummune su ce kowa zai bazama ya tafi neman ilimi. Kowa sai ya zama mahaddacin Qur'ani, kowa sai ya zama muhaddisi, kowa sai ya zama fakihi, kowa sai ya zama komai cikin ilimi. Ba za su iya yin wannan ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum, ina ma a ce a kowane adadi na mutane a samu ta'ifa, wani kaso, liyatafaqahu, su za su fita neman ilimi dan su je su koyo, liyatafaqahu fid din, su koyi fiqhun addini, waliyunziru qaumahum, dan idan sun dawo garin su su gargaɗi mutanen su idza raja'u ilaihim, wato idan sun dawo gare su la'allahum yahzarun. Kaga sai ayar take nuna a nan garin idan muna da masani a babin qira'at, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koya musu ilmul qira'at, adadin da ya iya wadatar da sauran. Idan muna da masani a babin hadisi, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koyar da su dan a samu adadin da zai iya gamsar da sauran. Idan babu a nan garin, dole mu yan nan garin mu tura wani ya je ya koyo ilimin hadisi, wani ya koyo ilimin qira'at, wani ya koyo fikihu, wani ya koyo lugha, wani takhassusun sa tafsiri, wani takhassusun sa usulul fiqh, dan idan sun zo sai sauran su koya a wajen su. Amma a ce su duka kowa ya rufe kasuwa, mai aikin gwamnati ya daina, mai aikin mai likita ya daina, injiniya ya daina, kowa ya daina, kowa ya tafi kiskadi sai ya haddace Qur'ani. Allah ce ba haka ba ne ba. Ba yadda za a kowa ya je ya haddace Qur'ani. Eh, wane ya haddace, wane ya haddace, wane kuma yana da tilawar izu 2 ta wadatar. Injiniya mai tilawar izu 2, injiniya mai izu 4, mai izu 7, mai izu 10 ya wadatar. Lauya gogagge wanda zai tsaya ya kare yan uwansa musulmai idan za a zalunce su, ga tilawarsa ta izu 20, izu 30 ya wadatar. Ba ce sai ya haddace gaba ɗaya ba. Idan ka ce shi hafizin sai ya zama lauya, ya zai ya zama? In ka ce shi lauyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce injiniyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce kuma hafizin ya zama injiniya, ya za a iya zama? A iya samun wani Allah ya masa baiwa, gashi likita kwararre, medical doctor, sannan hafizin Qur'ani. Wannan ɗaiɗaiku ne, zakka ce ɗaya cikin dubu, ko ba haka ba?
Ka samu wani ƙwararren injiniya ya haddace Alƙur'ani. Ka samu wata ƙwararriyar likita, gynec doctor, wadda za ta duba mata musulmai a asibiti, ta haddace Alƙur'ani, ko tana da izu 30 ko tana da izu 40. Wannan a iya samu, ba a ce an kore ba, amma ba za ka wajabtawa ba kowa sai ya zama haka. Shine ayar take magana akai. Lalle a samu ta'ifa li yatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Kaga wannan su sun ɗauki ayar cewa ka ba kan jihadi take magana ba, ayar tana magana akan neman ilimi. To kuma yana daga cikin mu'jizar Alqur'ani da muka yi mata fasarar farko, kowa ya ji na'am, eh tayi. Da aka yi ta biyu ma kowa ya ce na'am, na'am, eh tayi. To mu'jizar Alqur'ani kenan, saboda fasarar farkon daidai ce, ba kuskure ba ne ba. Fasara ta biyu din ita ma daidai ce, ba kuskure bace ba. Kowace akwai wani adadi na sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina akan ta, kuma ba cin karo suke da juna ba. Fita jihadi baya cin karo da neman ilimi, neman ilimi baya cin karo da fita jihadi. Da haka ayar in ka ɗauke ta a nan ta zaburar akan a tafi jihadi, in ka ɗauke ta a nan ta zaburar akan a tafi neman ilimi. Shine abin da Allah ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanya mafi miƙuwa, yajma'u bainad dunya wal akhirah, yana hada tsakanin duniya da lahira, yuwazi bainal huquqi wal wajibat, yana kwatantawa tsakanin wajibin da ke kanka da nauye-nauyen da ke kanka da haƙƙin da kuma kai za a baka. Wannan shine musulunci, kuma shine Alqur'ani, kuma shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gaba.